Gyara kimtsa da kyau. Gaishe ka wakilin ɗan iya. Gaishe ka wakilin ɗan iya. Gyara kimtsa da kyau. Gaishe ka wakilin barde. Gaishe ka wakilin barde. Gyara kimtsa da kyau. Gaishe ka wakili. Amin. Gyara kimtsa da kyau. Gaishe ka wakilin ɗan wa? Gaishe ka wakilin ɗan Galadima. Gyara kimtsa. Gaishe ka wakilin ɗan Makwari. Gaishe ka wakilin ɗan Makwari. Ku yo sauri ma. Gaishe ka wakilin ɗan Lafi. Gaishe ku, shigo gaba ɗaya wakilai. Wakilai ku shigo gaba ɗaya. Gaishe ku wakilai. Gaishe ku wakilai. Gaishe ku. Gaishe ku. Amin. Gyara kimtsa da kyau. Gyara kimtsa da kyau.
Emir of Kano, Malam Muhammadu Sanusi the Second. Da izininka mai girma mai martaba sarki, zan miƙa abin magana ga Wazirin Kano, zai buɗe mana da addu'a.
على النبي الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الحبيب الشفيع الرؤوف الرحيم المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انصر أميرنا، اللهم انصر حاكم ولايتنا ونائبه وجميع السادات وسائر الأعيان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر ضيوفنا الكرام وأرجعهم إلى بلادهم سالمين غانمين ناصرين منصورين في أمان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mai girma babban baƙon gwamnati, shugaban ƙasar Gini, Professor Alpha, mai girma gwamnan jiha, manyan baƙi, assalamu alaikum. Muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya sake zagayo da mu wannan rana wacce al'ada ta gudana muke zuwa domin taya mai girma gwamna da gwamnatinsa barka da sallah. Muna ƙara addu'a Allah ya karɓi dukkan ibadunmu da muka gabatar cikin waɗannan ranaku 10 na watan Zulhijja, waɗanda Allah ya yi rantsuwa da su, kuma ya yi alƙawarin amsa addu'ar bayinsa a cikinsu. Allah ya sa mu dace. Muna ƙara tabbatarwa gwamnatoci da hukumomi haɗin kan masarautar Kano a dukkanin abin da zai kawo zaman lafiya da ci gaban al'umma. Kuma muna ƙara kira ga gwamnatoci da su ci gaba da bijirori Ci gaba don bunƙasa tattalin arzikin ƙasarmu da fuskantar matsalar talauci. Muna kira ga jama'a su ba gwamnati haɗin kai wajen zaman lafiya da kiwon lafiya da ilimin yara, musamman yara mata, yadda za a samu shugabanni na gari. Alhazanmu da suka tafi aikin hajji na bana, Allah ya dawo mana da su lafiya. Allah ya karɓi dukkan ibadunsu, ya karɓi addu'o'in da suka yi da namu baki ɗaya. Bana an samu ruwan sama isasshe mai albarka, alhamdulillah. Abin da muka shuka, Allah ya sa rabonmu ne. Allah ya tsare mutuncinmu da addininmu. Allah ya kare ƙasarmu. Allah ya taimaki addinin Musulunci da musulmi a duk inda suke a duniya. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Assalamu alaikum.
Da farko muna yi wa mai martaba sarki barka da zuwa, kuma muna yi wa babban baƙonmu shugaban ƙasar Gini barka da zuwa da kuma samun dama ya halarci waɗannan bukukuwa na sallah. Mai martaba sarki, wannan lokaci ne da za mu taya juna, yi wa juna addu'a, kuma mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi addu'o'inmu da aka yi da kuma a yi bukukuwan sallah lafiya. Dama wannan yanayi ne na yadda mai martaba sarki zai zo gidan gwamnati, ya gaisa da gwamna, a kuma yi maganganu na alheri na ci da wannan jiha tamu gaba. Sannan kuma gwamna shi ma ya yi bayani akan wasu abubuwa wanda ake gani suna amfani ga al'ummar jihar Kano. Ba zan ɗauki lokaci wajen bayanin ayyuka da aka yi ba, amma abubuwa guda biyu suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Na farko, maganar tsaro. Da ƙarfin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya kare jihar Kano. A yau kusan mun fi kowace jiha zaman lafiya a cikin ƙasar nan. Kuma wannan abu ne daga Allah, kuma mun yi abubuwa da yawa waɗanda yake sun taimaka wannan yanayi. Akwai jituwa sosai da sosai, akwai sabuntawa.
Tsohon mai ba gwamna shawara a harkokin gudanar da gwamnati. Kuma muna taya al'ummar jihar Kano murnar wannan lokaci na sallah babba. Muna fatan Ubangiji Allah ya sa an yi sallah lafiya, kuma da fatan Allah ya maimaita mana. Muna fatan Allah Ubangiji ya dawo da alhazanmu lafiya, kuma ya ba wa jihar mu zaman lafiya, kwanciyar hankali, kuma ba wa ƙasar mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kawo mana ci gaba mai amfani. Muna fatan Allah Ubangiji ya taimake mu, ya mana jagora a cikin wannan al'amari namu baki ɗaya. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Mun gama occasion mun fara cin abinci ne mana.
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da wannan bako namu wanda ya zo daga ƙasar Gini, wanda ya zo ya ziyarci mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma ya kawo mana ziyara wannan jiha ta mai albarka don yin ko taya murnar bikin sallah. Muna fatan alheri ƙwarai da gaske. Ziyara irin wannan ziyara ce muhimmiya ta ƙasa da ƙasa wadda take tattare da abubuwa na ci gaba, na kawo ci gaban arziki da kuma dangantaka tsakanin 'yan ƙasashe. Muna fatan wannan ziyara Allah ya sa ta zama alheri a gare mu baki ɗaya. Kuma muna fatan su kansu wanda suka kawo mana ziyara, Allah ya mai da su gidansu lafiya. Allah ya sa ziyarar ta zama mana alheri baki ɗaya. Muna ƙara godiya ga Allah, shi kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wanda aka kawo masa ziyara, wanda yanzu yana Daura yana gudanar da harkokin hutun sallah. Muna masa fatan alheri, muna fatan Allah ya ƙara masa lafiya da zaman lafiya, Allah kuma ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Balaraba Ibrahim, former Commissioner, Special Advisor on Solid Minerals.
To ranki daɗe kuma kwamishina, ya kika tsinci kanki a wannan lokaci?
Alhamdulillah, rana ce ta farin Sannan kuma ga babban bako mun samu, shugaban ƙasar Gini ya zo Najeriya, a Najeriya ma kuma sai ya zaɓi Kano saboda cibiya ce ta kasuwanci. Saboda haka wannan ba ƙaramar rana ba ce ta farin ciki wacce kuma za a taɓa mantawa da ita ba insha Allah.
Duba da yadda muka tsinci kanmu a sallah, shin ya wannan ziyara ta wannan shugaban ta shugaban ƙasar Gini ta baki ko kuma a ya kika ɗauki wannan ziyara?
Ba ƙaramin abin farin ciki ba ne, musamman a gare shi wacce yake al'adar mu ce nan ta Hausa Fulani a cikin jihar Kano na masarauta, wanda yake ya zo ya ga yadda fadawa suke zuwa a zo a gaida sarki da shi kansa mai girma gwamna. Saboda haka abin farin ciki ne wata ƙasa ta zo ƙasanmu kuma cibiyarmu don ta ga yadda muke tafi da al'adunmu na sallah. Sannan kuma babban abin farin ciki shine mai girma gwamna ya yi maganar cewa za a ƙulla harkar cinikayya tsakanin can Gini, ita ma Afirka ce, kuma nan Najeriya Afirka, wanda yake kuma cibiyar kasuwanci ta jihar Kano. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, ba ƙaramin abin alfahari ba ne, saboda zai kawo ci gaba wa al'ummarmu, especially kuma ma yaranmu ka gani da ba sa karatu, kamar almajirai da suke ta yawo a titi. Shi ma sun tattauna kan cewa ya kamata a ga yadda za a samu musu mafita don su samu kyakkyawar rayuwa. So ina ganin wannan ziyara ba ƙaramin abin alfahari ba ne da kuma alfanu da za a samu a gare mu da su kansu can ƙasar Gini gabaki ɗaya. Zan yi amfani da wannan dama ne wa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano barka da sallah, da shi kanshi wannan shugaban ƙasar Gini da ya zo. Ina musu fatan alheri kuma da fatan Ubangiji Allah ya mai da su gida lafiya.
Duba da irin gagarumin taro da aka yi a wannan hawa na Nasarawa, kuma mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi muhimman jawabai da suka shafi rayuwar al'umma, magana akan harkar tsaro ba
Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce na dai an yi sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Wannan kiɗin kiɗin mata ne, in namiji ya taka yawa ne, mu bar su su sha'anin su, mu da mu ce Kano ɗan lami, uban matasa. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Wannan kiɗin kiɗin mata ne, in namiji ya taka yawa ne, mu bar su su sha'anin su, mu da mu ce Kano ɗan lami, uban matasa. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi sarkin.
Duk ba san sarkin Allah bai farin jinin kare.
Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Wannan kiɗin kiɗin mata ne, in namiji ya taka yawa ne, mu bar su su sha'anin su, mu da mu ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi.
Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Wannan kiɗin kiɗin mata ne, in namiji ya taka yawa ne, mu bar su su sha'anin su, mu da mu ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, sarkin.
Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Wannan kiɗin kiɗin mata ne, in namiji ya taka yawa ne, mu bar su su sha'aninsu, mu da mu ce Kano ɗan lami, uban matasa. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Wannan kiɗin kiɗin mata ne, in namiji ya taka yawa ne, mu bar su su sha'aninsu, mu da mu ce Kano ɗan lami, uban matasa. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, sarkin. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Wannan kiɗin kiɗin mata ne, in namiji ya taka yawa ne, mu bar su su sha'aninsu, mu dai mu ce Kano ɗan lami, uban matasa. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Wannan kiɗin kiɗin mata ne, in namiji ya taka yawa ne, mu bar su su sha'aninsu, mu dai mu ce Kano ɗan lami, uban matasa. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, sarkin. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Wannan kiɗin kiɗin mata ne, in namiji ya taka yawa ne, mu bar su su sha'aninsu, mu dai mu ce Kano ɗan lami, uban matasa. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, sarkin. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano